بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni kuna ji gaba ɗaya hadda na wajen nan? To idan ba kwa ji, bari a yi da Hausa kawai. Idan na yi haka fa? Allah ya karɓi aikinmu gaba ɗaya. Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Allah ya sanya ayyukanmu su zama yardaddu a wurin Ubangijinmu. Hakika taronku da abin da fuskokinku suke nunawa suna ƙara ƙarfafa mana gwiwa wajen nuna taruwarmu akan ƙaunar Allah da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk waɗanda suka so Allah, suka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan su ma suka so junansu saboda Allah, hakika waɗannan suna sa ran samun babban rabo a wurin Allah. Allah ya samu a ciki. Hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba dole kowa ya san cikakken fashin baƙinsa ba, shine zai zama darasinmu a yanzu. Innamal a'malu binniyat. Shin wannan hadisi me yake nufi? Kuma ta yaya ya shafe mu, ya shafi addinin mu, kuma ya shafi rayuwar mu? Hadisi ne dai in gangariyar hadisi mai inganci cikin waɗanda suka fi kowane hadisi inganci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda Umar ibn al-Khattab ya rawaito daga gare shi, ya ce, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa ila Allah wa rasulih fa hijratuhu ila Allah wa rasulih wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Yace dukkan ayyuka suna tare da niyoyi ne, ko kuma dukkan ayyuka ana yin sakamako a kansu ne gwargwadon niyyar masu su. Kuma kowane mutum gwargwadon abin da ya yi niyya, gwargwadon abin da yake samu. Don haka duk wanda ya yi hijira saboda Allah, zuwa ga Allah kuma zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a sanadiyarsu ya yi hijira, to wannan hijirarsa haƙiƙa ya tabbata ga Allah ɗin kuma ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma ya yi hijirarsa saboda duniya ko saboda wata mace da yake so ya aura, to wannan kuma hijiransa yana ga abin da ya yi hijira dominsa. Wannan hadisi yana ɗaya daga cikin hadisai mafiya ƙololuwa a inganci. Al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim Dukkansu suka yi tarayya wajen ruwaito shi, ba su kaɗai ba, dukkan ashabul kutubi sitta bayan al-Bukhari da Muslim, Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah su ma sun rawaito. Kai waɗansu malamai ma sun ce malaman da suka ruwaito wannan hadisi kusan dukkan wani mai ruwaito hadisi sai da ya ruwaito wannan hadisi, don malaman da suka ruwaito shi sun kai mutum 19. Wannan hadisi ya kai makura wajen inganci, sannan kuma ya kai makura wajen muhimmanci. Saboda muhimmancinsa yasa da shi ne al-Imam al-Bukhari ya buɗe littafinsa, shine hadisin farko a littafin da ya fi kowane littafi a duniya inganci in ba Alƙur'ani ba ne. Don haka idan ka buɗe Sahihul Bukhari, babu wani littafi da yake da inganci in ba Alƙur'ani ka buɗe ba kamar Bukhari. Kamar yadda idan ka buɗe Alƙur'ani Suratul Fatiha za ka fara gani, haka idan ka buɗe hadisi kuma cikin Sahihul Bukhari wannan hadisin shi za ka fara gani. Malamai da yawa sun yi kwaikwayon Imam Bukhari, su ma suka buɗe littafinsu da shi. Al-Imam al-Baghawi a cikin Sharhu Sunna da cikin Misbahu Sunna duka da wannan hadisin ya fara. Al-Imam Nawawi a cikin Al-Arba'un an-Nawawiyya da wannan hadisi ya fara. A cikin littafin Riyadus Salihin da wannan hadisi ya fara. A cikin littafinsa Al-Majmu' Sharhul Muhazzab da wannan hadisi ya fara. Kai yana ɗaya daga cikin ma waɗanda suke gani kowane littafi zaka rubuta na addini ya kamata ka fara da wannan hadisi. Al-Imam Suyuti a cikin littafinsa Al-Jami'u Saghir da wannan hadisi ya fara. Haka manya-manyan malamai da yawa, sawa'un littattafansu na fiqihu ne ko na aƙida ko kuma na hadisai zalla, sukan fara da wannan hadisi. Kamar yadda muka gan shi shine hadisin farko wanda Al-Maqdisi ya fara kawo shi a cikin littafinsa na Umdatul Ahkam. Wannan hadisi yana da muhimmanci ne a cikin rayuwarmu. Yana da hadisi a cikin yana da muhimmanci a al'amuranmu na addini, kuma yana da muhimmanci a al'amuranmu na rayuwa. Wannan hadisi shine jagora daga cikin jagororin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya, waɗanda suka tattara sauran hadisan, ta yadda inda zaka takaita hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama to kana iya cewa ya ɗauki 1/3 ma'anonin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya. Wannan dalili yasa al-Imam Shafi'i da al-Imam Ahmad suke cewa wannan hadisi shine thuluthul Islam, shine thuluthul Islam, shine 1/3 musulunci gaba ɗaya. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal yake cewa usulul Islami fi thalathati ahadith, gaba ɗayan kacokan ɗin tushen tirke na ilimin addinin musulunci da aikinsa ana tattara shi ne a cikin hadisai guda uku. Wannan hadisin na innamal a'malu binniyat, da hadisin na Aisha man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad, da hadisin An-Nu'man ibn Bashir na al-halalu bayyin wal haramu bayyin. Waɗannan hadisai guda uku suka ce su ne ginshikin musulunci gaba ɗaya. Yayin da hadisin innamal a'malu binniyat yake nuna muhimmancin ikhlasi a cikin ayyuka, ta yadda dukkan aikin da mutum zai yi idan ba a samu ikhlasi ba, idan ba a samu kyakkyawar niyya ba, to wannan aiki ba zai zama karɓaɓɓe ba a wurin Allah. Abu na biyu shine dukkan aiki da aka yi idan bai dace da koyarwar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, wannan aiki na asara ne. Shine man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Sannan kuma dukkan al'amura na addini idan kana so ka tsira, to idan zaka yi aiki ka kyautata niyya, innamal a'malu binniyat.
Idan za ka yi aiki, ka yi shi daidai da sunna. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Idan za ka yi aiki, ka san menene halal, menene haram, saboda ka halalta haram, ka halalta halal, kuma ka haramta haram. Alhalalu bayyin wal haramu bayyin. Shikenan ka gama hada musulunci gaba ɗaya. Sannan kuma ya zama ɗaya bisa ukun musulunci, kamar yadda al-Imam Shafi'i ya ce, saboda shi ne yake da alaƙa da a'malul qulub, ayyukan zuciya. Sauran ayyuka kuma ko dai ya zama a'malul lisan ko kuma a'malul jawarih. Imani gaba ɗayansa abubuwa guda uku ne ai: i'tiqadun bil qalb, wa qawlun bil lisan, wa amalun bil jawarih. Abinda mutum zai kudurta a zuciyarsa, sai abinda mutum zai furta a harshensa, sai kuma abinda mutum zai aikata da gaba. Ai dukkan musulunci akan wayannan abubuwan guda uku ne. To wannan hadisin shi yake wakiltar a'malul qulub, dukkan ayyukan da da zuciya ake yin su. Wannan hadisin shine wakilin su. Duk ibadar musulunci da ka sani kaf, daga wanda ake aikatawa da gaba, kamar yadda a cikin sallah muke sunkuyawa mu tashi, mu zauna, mu miƙe, wannan duka ayyuka ne na gaba ko? A cikin sallah kuma muke karatu, muke tasbihi, muke kabbara, muke karanta alƙur'ani, wayannan dukansu su kuma aikin menene? Harshe. Sana cikin sallah kuma ake niyya. Niyyar nan ita take bambanta tsakanin sallar magariba da ta isha. Ita take bambanta wanda ya sallah saboda Allah, fasalli li rabbik, da wanda ya sallah ba don Allah ba, da wanda ya sallah don Allah ya gani, da wanda ya sallah don wani ya gani wanda ba Allah ba, da wanda kuma ya kudurta niyyar sallar farilla, da wanda ya kudurta niyyar sallar nafila. Duka dai raka'a biyu aka ga yayi, amma wannan raka'a biyunsa ta yi kama da sallar juma'a, ita ma raka'a biyu ce. Ta yi kama da sallar asuba, ita ma raka'a biyu ce. Ta yi kama da nafila, ita ma raka'a biyu ce. Kuma duka a bayyane ne, kuma ana yin sura. Menene bambancin su? Shine niyyar. Don haka ita ce take bambanta aiki zuwa aiki. Saboda haka wannan niyyar ita ce ɗaya bisa ukun ayyuka a musulunci. Kowace ibada, ko dai daga zuci, ko daga harshe, ko daga gaɓoɓi. To wannan hadisin shi yake karantar da dukkan ayyuka da ake yi daga zuci. Wannan shine muhimmancin wannan hadisin. A cikin wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana muhimmancin niyya, inda ya ce mana inna ma al'amalu bin niyyat, iyaka dukkan ayyuka da niyoyinsu suke. Duk aikin da zaka aikata a musulunci, to Allah ba zai dubi aikin kaɗai ba, sai Allah ya dubi niyyarka a lokacin da kake aikin. Shin lokacin da ka zo yin aikin nan, wane ne ka ƙudurta a cikin zuciyarka kake aikin domin sa? Sannan lokacin da kake wannan aikin nan, me ya bambanta shi da wani aikin wanda yake kama da irinsa? Wannan shine ake nufi anniya. To kowane aiki a musulunci yana ɗauke da wannan ɓangaren. Fahimtarsa da yin aiki da shi da inganta shi shine kamar ɗaya bisa ukun addinin musulunci gaba ɗaya. Kaga wannan ya nuna muhimmancin wannan hadisin gare mu. Duk wanda ya faɗi a nan a wajen aiki da wannan hadisin, to ya faɗi a dukkan ayyukansa. Shi yasa ma ya zo a cikin hadisin da Al-Tabarani ya rawaito, waɗansu sun inganta, waɗansu sun ce bai inganta ba, sai dai ta fuskan ma'anarsa, niyyatu al-mu'mini khairun min amalihi. Niyyar mutum mumini ta mafi muhimmanci sama da aikinsa. Saboda idan Allah ya zo duba aikinka, sai ya duba niyyarka. Amma idan Allah ya zo duba niyyarka, niyyar kawai zai duba. Sannan duk aikin da babu niyya, aikin ya rushe. Amma akwai niyyar da ko babu aiki, niyyar ta yi. Saboda haka niyya ta fi muhimmanci. Kuma niyya ce take sa Allah ya bada lada ko da an yi aiki, ba aikin ne yake sa a bada lada ba.
Kuma niyyar ce take sa Allah ya mu'amala da kai da zuciyarka, ba aikin ne kaɗai yake sawa ba. Saboda aiki kan kowa zai iya, amma niyya sai mai imani kaɗai yake yi. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki, saboda girman niyya ta sahabbai da ƙarfin yadda suka bambanta zuciyarsu da zuciyar sauran mutane, sai Allah ya sa aikinsu ya fi na kowa kuma darajarsu ta fi ta kowa. Sama da su shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya sa ya fi kowa ne saboda ya fi kowa kyan niyya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba Allah ya zaɓe shi ne saboda ya fi kowa kyan jiki, ko ya fi kowa dacewa da zamanin da ya bayyana, ko ya fi kowa iyaye, ko ya fi kowa dangi da garin da ya fito. Ba saboda su ba ne, saboda kyan zuciyarsa Allah ya zaɓe shi. Abdullahi ibn Mas'ud ya ce, inna Allah tala'a ala qulubil bashar fawajada azka qalbin qalba Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam fastafahu li risalatihi. Allah madaukakin sarki yayi bincike ne a dukkan zukatan duniya. Da Allah ya gama screening din dukkan zukatan duniya, yayi scanning din su, sai ya tabbatar babu zuciyar da tafi tsarki da kyan niyya irin zuciyar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya zaɓe shi ya ce kafi kowa. Akwai annabawan da suka rigaye shi, ay karkhalat min qablihi rusul. Akwai mutane da yawa a ƙarƙashin sa, amma an zaɓe shi yafi kowa cikin waɗanda ya rigaye su da waɗanda suka rigaye shi, saboda yafi kowa kyan zuciya. Shi yasa mu ma a nan, gwargwadon mafi kyan zuciyarka da iya niyyarka, gwargwadon yadda zaka fi kowa a cikin shugabanni, a cikin malamai, a cikin ƴan uwa, a cikin abokai, a ko ina ne kake, gwargwadon kyan niyyarka, gwargwadon yadda zaka wuce kowa, ka zarce shi, kuma ka zama kana da fifiko akan kowa. Wannan shi yake nuna yadda Allah Maɗaukakin sarki yake zaɓen waɗansu su fi waɗansu. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata 'alaihim wa athabahum fathan qariba. Allah Maɗaukakin sarki ya fifita sahabbai, ya kuma ɗaukaka su, ya ba su darajar da har suka zama cikin Allah ya yarda da su, radiyallahu anil mu'minin, saboda alima ma fi qulubihim, Allah ya san zuciyarsu, zuciya ce wadda take da kyakkyawar niyya. Fa anzala sakinata alaihim, akan wannan Allah ya saukar musu da sakina irin wanda bai taba saukarwa kowa ba. Wa asabahum fathan qariba, kuma Allah ya saka musu da samun fatahi na kusa irin wanda bai taba ba wani ba, saboda kyan zuciya. Kai, kyan zuciyar mutum yana iya sa ko shi kafiri ne fa, Allah Maɗaukakin sarki ya masa da sauƙi, kuma ya zama alheri ya biyo baya idan yana da zuciya mai kyau. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf wa in ya'udu faqad madat sunnatul awwalin. A'a, ba wannan ayar ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhan nabiyyu qul liman fi ay qul ya ayyuhan nabiyyu qul liman fi aydikum min al-asra in ya'lamillahu fi qulubikum khairan yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Allah ce, ya kai annabi, ka gaya wa waɗanda kuka kama a fursunonin yaƙi, kafirai ne fa da aka yi yaƙin Badar, an kama su suna fursunonin yaƙi. Allah ya ce a gaya musu, in Allah ya san mai kyan zuciya a cikinku, to Allah Maɗaukakin sarki zai mayar muku abin da aka kwata a wurinku, kuma Allah zai iya gafarta muku. Duk kafirin da kaga Allah ya yarda da zuciyarsa, zuciyarsa tana da kyau, niyyarsa tana da kyau, to tabbas wannan sai Allah ya tserar da shi, sai ya musulunta, sai ya karɓi imani. Duk kafirin da kaga ya musulunta, zuciyarsa ce ta yi kyau, sai Allah ya bashi musulunci. Allah baya ba da musulunci wa wanda yake da dattin zuciya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi addu'a ya ce, ya Allah, ka ɗaukaka wannan addini da ɗaya daga cikin mutane biyu da ka zaɓa, ko Umar Ibn al-Khattab ko Abu Jahal. To Allah kuma ya san wane ne mai zuciya mai kyau. Lokacin da ya wannan addu'ar, dukan su kafirai ne.
To sai Allah ya zaɓi Umar ɗan Khattab saboda zuciyarsa ce tafi kyau. Amma Abu Jahal ya mutu a kafirci, kuma yana ɗaya daga cikin shugabannin shiga wuta a ranar kiyama. Ashe zuciya ita take bambanta Umar da Abu Jahal. Wannan ya ƙare a matsayin abokin gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda munin zuciya. Wannan ya fara a matsayin abokin gabansa kuma ya zama na biyu a cikin waɗanda suka fi kusa da shi, kuma ya fi ƙaunarsu suka fi ƙaunarsa saboda kyan zuciya. Zuciya ita ce take gyara mutum, ta sa idan niyyarsa ta zama mai kyau, Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da kyan niyyarka, to da ita ce za ka yi zarra har ka fi kowa. Wannan hadisi yana nuna maka cewa idan kana so a cikin al'amuranka na addini ka zama jagora, a ko'ina Allah yana yi da kai, ka gyara niyyarka. Idan kana so a cikin al'amuranka na duniya ya zama kowanne Allah ya sa albarka a ciki, ka gyara niyyarka. Duk wanda ta gyara niyyarta a matsayinta na mace a tsakanin kishiyoyinta, ba sai aikinta ya nuna ba, kyan niyyarta yana iya sa Allah ya ɗaukaka ta, ya sa a ƙaunace ta, ko da ita a aikinta ba ta yi irin aikin da wata take yi ba, sai Allah ya ɗora ƙaunarta a zuciyar mijin saboda zuciyarta ta yi kyan da Allah yake karɓa. Haka mutum a wurin ubangidansa, haka ma'aikata a ƙarƙashin ma'aikatarsu, haka shugaba a cikin zukatan wato talakawansa, haka sarki a zukatan mabiyansa, haka kowane mutum gwargwadon kyan zuciyar, gwargwadon yadda Allah zai fitar da kyan niyyar zuciyar, sai ya sa ta yi naso, sai ta shiga cikin zukatan sauran mutane, sai Allah ya raba ƙaunarsa a cikin mutane. Wanda kuma Allah bai karɓi niyyarsa ta zama mai kyau ba, sai kaga duk da yana yin aikin gwaninta amma ba a gani saboda zuciyar ba ta da kyau, sai Allah ba zai sa zuciya ta ƙaunace shi ba, sai dai gangan jiki ya ƙaunace shi. Sai kaga ba a son sa sai idan ya miƙa, ba a son sa sai in yayi magana, ba a son sa sai idan yayi aiki. Amma akwai wanda ko bai yi duka waɗannan ba, za ka ji kana ƙaunarsa saboda zuciyar ta yi kyau. Don haka idan niyya ta yi kyau, idan tun daga farkon niyyar mutum a matsayinsa na ɗan siyasa zai yi takara, idan zuciyarsa tun daga farko tsakaninsa da Allah ne, yana nufatar Allah ne, yana so ya aikata alkhairi ne ga al'ummarsa, yana son su da alheri, kuma yana son al'ummarsa su amfana da aikinsa, bai fara tuna kansa ba sai da ya tuna al'ummarsa. To irin wannan ne Allah zai iya cusa ƙaunarsa a zukatan mutane wanda bai taɓa ganinsa ba, yana ganinsa a posta kawai sai ji Allah ya sa yana son sa ko da da bai san shi ba. Sannan yana fita yana yin magana, sai magana ta riƙa shiga cikin zuciya ba tare da da ya san shi kuma ya san irin maganarsa ba. Sai ka samu wani ya fi shi iya magana, idan turanci ne ya fi shi iyawa, idan tsara mutane ne ya fi shi iyawa, idan juriya ne ya fi shi iyawa, idan gogewa ne da daɗewa ana yi ya fi shi gogewa. Amma wannan ya zo da kyakkyawan niyya, Allah ya sa maganarsa ta shiga zuciya. Wannan kuma ya zo da bakar niyya, Allah ya sa maganarsa ta ƙare a wurin. Don haka niyya ita ce take bambanta mutane a tsakanin mutane ‘yan uwansu. Mu kyautata niyoyinmu sai ya sa Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaunace mu, kuma ya sa mutane bayinsa su ma su ƙaunace mu. Sannan kuma gwargwadon kyan niyyar mutum, gwargwadon yadda Allah Maɗaukakin sarki, ko da yana da zallat, yana da kurakurai, dukkanmu muna da kurakurai, gwargwadon yadda Allah zai rinka ɓoye kurakuranka sai rinka bayyana mai kyau ɗin. Babu wani mutum a cikinmu da inda Allah zai tona masa asiri ba zai shiga uku ba, kowaye shi. Amma sai kaga Allah saboda kyan zuciyar, sai Allah ya sa ba abin da za a gani sai kyakkyawan. Kana mummunan, kana kyakkyawan. Allah ya ɓoye mummunar, ya bayyana kyakkyawar. Idan aka je lahira kuma sai Allah ya ce dama mu'amala ta da kai da zuciya ne. Don haka a yanzu ma ba zan bari wani ya ji tsakaninmu ba. Allah ya sa shamaki ya tambaye shi, kayi kaza, eh nayi. Kayi kaza, eh nayi. An gama, to naji kayi, tunda ka amsa. A can duniya na rufa maka asiri ba a gane ba, a nan ma zan rufa maka asiri ba za a gane ba. Yanda a duniya ake girmama ka, haka yanzu ma za ka fita. Kyan zuciya yake sa Allah ya mutum wannan. Shine innamal a'malu binniyat. Shi yasa aka ce kowane aiki a musulunci wannan hadisin shine jagoransa.
Kowane aiki yana tafiya ne tare da niyya. Don haka ma'anar wannan hadisi ɓangarori guda biyu ne. Ɓangare na farko, ɓangaren alaƙa tsakanin mutum da Ubangijinsa. Ɓangare na biyu shine alaƙa tsakanin mutum da aikinsa. Alaƙa tsakanin mutum da Ubangijinsa shine dukkan aiki da zaka yi idan na addini ne, to ka ƙudurta a zuciyarka cewa saboda Allah kaɗai zaka yi. Kun ji kalmar kaɗai? Ka ƙudurta a zuciyarka cewa saboda Allah kaɗai zaka yi, baka neman yardar kowa sai Allah. Kuma baka damu ba a gani ko kar a gani, idan Allah ya gani ya ishe ka. Baka damu ba a ji ko kar a ji, idan Allah ya ji ya ishe ka. Baka damu ba a wurin mutane ya burge su ko kar ya burge su, idan a wurin Allah ya yi daidai kai shikenan ya isan maka. Wannan shine ma'anar al-ikhlas, shine ikhlasun niyyati lillah, tsarkake niyya zuwa ga Allah. Wannan shine ɓangare ɗaya daga cikin ɓangarori biyu na fuka-fukan da suke riƙe aiki kafin Allah ya karɓa. Kowane aiki yana da riƙe da fuka-fukai guda biyu da za su iya sa ya flying ya tashi har Allah ya karɓa. Idan aka samu ɗaya ba a samu ɗaya ba, to aikin in ya zo tashi fuffuke ɗaya ba zai iya ɗaga shi ba, sai ya faɗo a ƙasa. To ɗaya na ɓangaren dama wanda yake riƙe aiki ya tashi da shi shine ikhlasun niyya, shine mutum ya tsarkake niyyarsa saboda Allah. Ya yi aiki da wannan hadisi, innamal a'malu binniyat. Duk aikin ibada da wannan aiki, wannan hadisi bai zo ya zama masa fuffuke na ɓangaren dama ba, to ba inda aikin zai je, a inda ka yi shi a nan zai tsaya. Wannan shine ma'anar da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, inji Ibnu Kathir. Shi wannan hadisi shi yake ɗauke da rukunan aiki da karɓarsa guda biyu. Rukuni na farko shine ikhlasi, shine wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kar mutum ya haɗa kowa da Allah a cikin niyyarsa lokacin yin aiki. Sannan sai kuma rukuni na farko, ai rukuni ɗayan na biyu shine mutaba'atu sunna, bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sau da kafa da koyi da shi a cikin aiki, shine falyamal amalan salihan wala yakunu al'amalu salihan illa idza kana muwafiqan li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Saboda ba wani aikin da zai zama mai kyau sai idan ya dace da irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata. Kamar yadda wancan hadisin Nana na Aisha ya ce, man ahdatha fi amrina hadha, in dai al'amari na addini ne wanda na zo da shi, wa ya zo da wannan addini? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, to tunda ni na kawo ni zan koyar ni kadai. Duk wanda ya koyar da wani abu wanda ba ni na koyar ba a cikin wannan addini, to ba ma so, sai dai ya kai wa wani, amma ba ya kai wa Allah ba. Allah kuma bai san kowa ba cikin manzanni, a cikin mutane, a cikin wannan al'umma sai ni kadai. Duk wanda yayi aikin da ba ni ne na zo da shi ba, ba ni ne na koyar ba, to Allah baya so. Shine ma'anar man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Duk wanda ya kirkiro wani abu a cikin al'amarinmu na addini wanda da baya cikinsa, ba ni na kawo ba, fa huwa raddun, an mayar masa kayansa. A wata riwaya, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Duk wanda ya aikin da ba ni na sa shi ba, to an mayar masa. Kowane ne ya sa shi idan ba ni ba ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to an mayar masa kayansa. To in aka mayar maka kayanka, idan ka je aiki, ka je ka kai wurin Allah, babu signing din manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akai, ta ya za a yi Allah ya karɓa? Allah ba zai karɓa ba. Duk aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yarda da shi ba, to Allah ma bai yarda da shi ba. Saboda man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Sai wanda ya bi manzon Allah shine ya bi Allah. Jama'a muna fahimta? Wannan shine ma'anar ɓangare ɗayan wanda ke riƙe da aiki. Idan ka zo yin aiki, sallah ce, aikin hajji ne, azumi ne, zakka ce, da sauran ayyuka da muke yi na harshe, da sauran ayyuka da muke yi na gaɓoɓi, da sauran dukkan ayyuka da muke yi da na dukiya, idan dai bai cika waɗannan abubuwan guda biyu ba, ba saboda Allah ka yi ba, kuma ba sa hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki, to Allah baya son aikin. Ko dai a rasa duka biyu, aikin dama ba zai fara motsi ba, ko a samu ɗaya aikin ya fara motsi daga baya sai zai faɗo ƙasa.
Sai zama Allah ba zai karɓa ba. Jama'a, muna fahimta? Don haka wannan shine muhimmancin innamal a'malu binniyat. Wannan shine alaƙa tsakanin bawa da Ubangiji. A cikin niyya akwai alaƙa tsakanin bawa da Ubangiji, akwai kuma alaƙa tsakanin bawa da aikin. Ƙarin bayani akan alaƙa tsakanin bawa da Ubangiji shine duk wanda yayi wani aiki na addini sai zama yayi ne saboda a ce yayi, ko yayi ne saboda a ga yayi, ba saboda Allah ya gani ko Allah ya yaba ba, to wannan mutum idan yayi zai yi asarar wannan aikin. Cikin ayyukan da suka fi kowanne lada a duniya babu kamar aiki guda uku: aikin karantar da addini, da aikin ciyar da addini da dukiyarka, da aikin ba da ranka saboda addini. Waɗannan ayyukan, duk abin da za ka yi addini, ai ba abin da za ka yi wa addini aiki sama da a ce wanda ya ba da jini, da wanda ya ba da ilimi, da wanda ya ba da dukiya. Ko akwai su? Wajahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Bi amwalikum dukiyarka, wa anfusikum da ranka, da kuma wanda zai yi da zuciyarsa da Alqur'ani, wajahiduhum bihi jihadan kabira. Waɗannan abubuwan guda uku, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana a ranar kiyama akwai mutanen da da su ne za a fara gwada samfotin sawa a wuta kafin a sa waɗansu. Awwalu man tusa'aru bihimun naru yawmal qiyamati thalatha. Mutum uku ne za a fara sanya su a wuta kafin a sa wani a ranar kiyama. Su ne mutanen da suka yi aikin da yake neman niyya, amma ba su yi aiki da innamal a'malu binniyati ba. Sai Allah ya kira mutum, sai ce, kai, wani aiki ka zo da shi a duniya? Sai ce, na zo da sadaka, na zo da zakka, na ba da kuɗi, na gina masallatai, na kai mutane Makka, na kai mutane umra, na ciyar da miskinai, na ciyar da marayu, na ba da kuɗaɗe, an yi ayyuka, na yi dukkan abin da ake nema na addinin musulunci, dukiyata a nan ta tafi. Me yasa kai? Sai ce, na yi ne saboda neman yardar kai. Ce, a ƙarya kake, ka san ba saboda ni kai ba, ka san ka yi ne saboda a ce ku ne masu ciyar da addini, ka san ka yi ne saboda kana neman wani abu, don haka in kai wannan zai sa a maka, ko in kai wannan zai sa kai a baka, shi yasa ka riƙa yin wannan saboda mutane su soka, ba saboda Allah ya soka ba. Sai mutumin ya yi shiru, ya san da gaske ba saboda Allah ya ba. Sai Allah ce, ku jefa shi a wuta. Ashe niyya da ita da aiki, wanne yafi? Niyyar tafi, saboda yayi aikin ko bai yi ba? Kuma Allah ma ya shaida cewa yayi. Inda ya faɗi shine saboda wa kai, ba wai kayi ko baka yi ba. Mutum na biyu sai a kira wannan mai jihadi, kai ba? Ya ce, ai ni na je na yi ta yaƙi sai da na mutu, sai da aka kashe ni saboda kai. Ya ce, a'a, an dai kashe kan na sani, amma ba saboda ni ka mutu ba, ka yi ne saboda da aka fito ana waye, wane ne mai ji da waye mara tsoro, su wane ne masu iya tada ƙura, su wane, sai ka wuce ana ganin ka, ana ihu, ana sai su wane, kana ta yi har aka kashe ka saboda a nuna cewa kai gwarzo ne, saboda ka nuna cewa kai baka tsoro, saboda ka nuna cewa ku ne masu jihadi. A wannan dalilin, wannan niyyar ta sa aka kashe ka, ba ka yi ne saboda kana neman yardar Allah ba. Sai Allah ce, ku kai shi wuta. Saura mutum nawa? Saura mutum na uku, shine malam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai a zo da babban malam mai karatun Alqur'ani, mai karantar da shi, mai tafsirin sa, mai wa'azi. Sai Allah ce, kai me kai? Sai ce, ai na yi karatu rana. Me yasa kai? Ina neman yardar kai. Ce, a ƙarya kake, kayi kam, amma ba saboda ni kake yi ba, kana yi ne saboda a ce ku ne malam, saboda a ce kafi kowa ilimi, saboda a ce ku ne masana. Duk wanda ya faɗa in ba kai ba ma, ba yanda za a ce ya zama daidai sai in kai ne ka faɗa. Idan ba a yabe ka ba ma baka jin daɗi. Idan ana yabonka kuma kana jin cewa lalle ku ne ya kamata a ƙara ma. Duk saboda wannan ka yi, saboda mutane su ji cewa ka haɗu, mutane su ji cewa ka fi kowa, ka yabi kanka, wasu ma sun yabe ka. Kullum in ka zo magana sai ka nuna falalolin kanka, baka a madadin ka mai da hankali da falalolin Allah da na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, darajojin kanka kake nunawa. Dama abin da kake nufi, kai ne kake so a girmama, ba Allah kake so a girmama ba.
Sai Allah ce ku sa shi a wuta. Wannan hadisi ya inganta, wallahi haka za a fara a ranar kiyama. Wannan hadisi yana nuna mana muhimmancin niyya da cewa yana da haɗari kowane addini, kowane aiki na addini ka yi shi ba tare da kyakkyawan niyya ba. Idan ayyuka da suka fi komi kai mutum aljanna, niyya tana iya sa ka yi su kuma ka shiga wuta, to ya kuma sauran ayyukan? Innamal a'malu, kowane aiki sai da niyya. Don haka niyyarka ta alaƙa tsakaninka da Ubangiji shine mafi muhimmanci. Don haka ɗan uwana, duk lokacin da za ka yi sallah, in ka zo yin Allahu Akbar, to ka rinka tunowa cewa lallai da gaske Allah shine mafi girma. Idan wani yana jinka a wurin, ka kaskantar da shi, ka tuna da girman Allah. Idan wani yana ganin ka a wurin, ka wofantar da shi, ka tuna da girman Allah. Don haka idan ka zo yin ruku'u, ka riƙa ji a ranka gaman Allah Maɗaukakin sarki ya saka a gaba ne, ya ce ka duka, sai ka duka kana mai girmamawa tare da jin cewa a gaban Allah kake yi. Wannan shi ne ka kyautata niyya. Idan ka zo sujada, ka rinka ji a ranka lallai da gaske gashi a gaban Allah za ka yi. Wanda duk ya manta da wannan, to zai riƙa yi saboda waɗansu ba saboda Allah ba. Lokacin da ka buɗe bakinka za ka fara karatu, za ka yi muryarka mai kyau, to ka rinka tuna cewa ba don mutane za ka yi ba, za ka yi saboda Allah ne. Lokacin da ka zo yin wata gaba, za ka daidaita ta. Ko da wani yana ganin ka, kar ka yadda ka yarda da tunanin wannan mutumin zai ga ka iya ko baka iya ba. Ka tuna cewa yanzu a gaban Allah kake, a wurin Allah ka yi daidai ko a wurin Allah baka yi daidai ba. Shin Allah ya ga wannan aiki, zai yarda da shi ko bai yarda da shi ba? Tunaninka a farko Allah, tunaninka zuwa ƙarshe Allah. Wannan shine innamal a'malu binniyat. Duk lokacin da aka ce a kawo kuɗi, za a yi wani aiki na addini, idan za ka cire ka bayar, sai ka rinka tuna Allah cewa wannan aiki ina neman yardar Allah ne, ba ina neman mutane su ce na yi ko mutane kar su ce ba na yi ko mutane a'a. Idan za ka bayar a bayyane, ya zama saboda Allah. Idan za ka bayar a ɓoye, ya zama saboda Allah. Idan za ka bayar wa wani ko wa wasu, ba kana neman yardar wani ba ne, ba kana neman yardar wasu ba ne, kana neman yardar Allah ne. Wannan shine zai sa sai ka kuɓuta. Innamal a'malu binniyat. Duk abin da za ka yi, idan a matsayinka na malami ka zo za ka yi wa'azi ko ka zo za ka yi wani abu, za ka faɗakar, sai ka ga mutane suna ƙaunar ka, ka yi iya ƙoƙarinka ka sa a cikin zuciyarka cewa wannan ƙaunar ka sadaukar da ita saboda Allah ne, ba ka sadaukar da ita saboda zuciyarka kai ka amfana ba. Wannan shi zai sa idan ka zo faɗa, sai ka faɗi gaskiya, kuma sai ka faɗi iya abin da ka sani. Ana tambayar ka abin da baka sani ba, dama ka tuna da innamal a'malu binniyat, sai ka gyara niyyarka. Idan mutane kake so ka burge, to ko baka sani ba sai ka faɗa. Idan mutane kake so ka burge, to ko ba gaskiya ba ne sai ka faɗa. Idan mutane kake so ka burge, sai ka faɗi irin abin da su suke so ka faɗa, ba irin abin da Allah yake so ka faɗa ba. Amma in ka gyara niyyarka, sai zama saboda Allah ka faɗa, sai zama a cikin zuciyarka Allah ya sa shi Allah ya karɓa, kuma Allah ya sa maka ƙaunar mutane ɗin, saboda in ya alamin lahu fi qulubikum khairan yu'tikum khaira. Idan zuciyarka ta yi kyau, to Allah zai baka mai kyau, ba sai ka nema ba. Don haka ba a neman yardar mutane, a'a, yardar Allah ake nema, sai Allah ya sa mutane su yarda da kai. Kar ka nemi yardar mutane ta wurin su kai tsaye, ka nemi yardar su ta wurin yardar Allah. Jama'a, ana fahimta? Wannan shine ma'anar innamal a'malu binniyat. Wannan shine alaka tsakanin bawa da Ubangiji a cikin wannan hadisin. Sai kuma alaka tsakanin bawa da aiki. Duk ayyukan da muke aikatawa kashi biyu ne: akwai al'adat, akwai al'ibadat. Akwai ayyuka na al'ada, akwai ayyuka na ibada. Al'adat su ne ayyukan da muke yi saboda rayuwarmu na yau da kullum, wanda ba addini ba ne ya sa muke yin su. Muna yi ne saboda rayuwa, wanda baya da addini ma yana yin su, wanda bai yake da addini amma ba irin naka ba shi ma yana yin su. Shine al'adu: bacci, yin tafiya, yin aiki, neman sana'a, cin abinci, zama da tashi. Ina fata ana fahimta. Waɗannan aikace-aikace dukansu asalinsu suna da alaƙa da rayuwa ne ko suna da alaƙa da addini? Suna da alaƙa da rayuwa. Kowane mai rai Daga cikin bil'adama shi ma yana yin su. Akwai a cikinsu waɗanda musulmi kaɗai ke yi, kafirai ba sa yi. Amma akwai ayyuka kuma na al'ibadat, su ne wanda yake na ibada tsakanin bawa da Ubangiji. Irin waɗannan ayyuka su ne irin waɗanda inda ba don addini ne ce a yi ba da ba za ka yi su ba. Ko addini bai ce a yi bacci ba dama za ka yi. Ko addini bai ce a ci abinci ko a sha abin sha ba dama za ka yi. Amma inda addini bai ce a yi sallah ba za a yi? Lokacin da aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, kafin a ce ya fara sallah, yana sallah? Da baya sallah. Kafin a ce ya fara azumi yana yi? Baya yi. Kafin a ce a je haji yana yi? Wayannan su ne ibada wanda sai da Allah ya ce a yi kafin a fara su. Shi yasa musulmi yake yin waɗannan, wanda ba musulmi ba kuma baya yin su. To waɗannan su ne ake ce musu ibada. To innamal a'malu binniyat yana shiga tsakaninka da aiki saboda ya raba tsakanin menene zaka yi yanzu, zaka yi al'ada ne ko zaka yi ibada. Jama'a muna fahimta? Idan ka tashi da safe zaka je aiki ranar Monday, ko zaka je makaranta ranar Monday, kana yin wanka? Eh, kana yin wanka. Ko zaka je kasuwa. Wannan wankan shine ka ɗebi ruwa ka zuba a jikinka ka wanke ko ina, sannan ka zuba sabulu ka ɗauraye jikinka ka yi tsafta ka fita. Haka ne? Idan ka tashi da safe shi ranar Monday sai ka tashi da janaba, ko janaba mai lada ko janaba na aikin banza irin na gwauraye kenan, wanda za a yi sallah kuma ya koma ya kwanta, daga baya ya ga wani abu sai ya tashi ya ga ashe ba da gaske ba ne. Wannan shi ma yana da janaba, shi ma zai yi mene? Wanka. Da wankan dama kullum ranar Monday yana wanka kafin ya je makaranta. To yau kuma gashi ya tashi da safe kuma ga wani aikin ya same shi, shi ma an ce sai an yi mai wanka. Me zai bambanta wankan da ya yi na jiya da zai je makaranta da wankan da zai yi yanzu na janaba? Me zai bambanta su? Da yake yi na kullum yana ɗiban ruwa ya zuba a jikinsa. A wankan janaba da zai yi shi ma fa zai ɗebi ruwa ya zuba a jikinsa. Me zai bambanta su? Shine niyya. Sannan kuma idan mutum yana aiki sai ya zo ya yi aiki ƙura ta tattaɓa shi, ya riga ya wanka da safe, amma sai ya zo ya tattaɓa wasu abubuwa, ƙafarsa ta taɓa ƙura, hannunsa ya taɓa ƙura, fuskarsa ma ta tattaɓa ƙura. Sai ya zo kafin ya ci gaba da al'amuransa ko ya mai da babban rigarsa, yana da buƙatar ya wanke hannunsa, ya ci abinci ya kurkure bakinsa, ƙura ta taɓa shi ya wanke fuskarsa, ya wanke hannayensa, ƙafarsa da ta taɓa ƙura ya wanke ƙafarsa. Haka ne? Idan aka zo alola ina ake wankewa? Su ma waɗannan wuraren ake wankewa. Bai zai bambanta su? Niyya. Don haka bambanta al'ada da ibada shine ka ƙudurta a ranka cewa wannan zaka yi ne saboda ibada. Idan aka kira sallan azahar, ana kiran sallar azahar, kai kuma daidai lokacin kana so ka yi kwaskwarima irin wadda na faɗan nan, saboda sabo da yi da yake ka saba alola, sai ka zo za ka yi kwaskwarima, sai ka wanke hannaye, sai ka tuna da kamar yadda ka saba alola, sai ka kurkure baki, har sai ka shaƙa hanci, har sai ka wanke fuska, sai ka wanke hannaye, ka shafa kai, ka shafa kunne, ka wanke kafa, duk akan kana kwaskwari na. Daga baya ka tuna a wannan ai ba kwaskwari ma kai, sai aka zo za a tada iqama. Wannan alolan zaka, wannan zaka je sallah da ita? Ba shafan kunne ne? Ba shafan kai ne? Ba kurkuren baki ne? Ba wanke kafa ne? Ba waddalku? Ba walfauru? Me yasa ba za ka yi sallah da wannan alolan ba? Saboda babu niyya ne kadai. Kuna fahimta ko? Idan malamin islamiya ya saba yin walaha kullum raka'a biyu, don haka daidai lokacin yin walaharsa sai aka kira shi aka ce ka zo ka koya wa yara yanda ake sallah. Sai dai ce wa yara bari in koya muku yadda ake sallah raka'a biyu. Sai Allahu akbar suna kallo, yayi nafila ya gama, Sai ya ce assalamu alaikum, kun ga yanda ake yi? Suka ce eh, mun ga yanda ake yi. Sai tuna cewa dama fa ya saba walaha yanzu. Wannan abin da yayin ya zama madadin walaha? Saboda me yasa? Niyya bai yi niyyar yin walaha ba, yayi niyyar koyar da yara ne. Innamal a'malu. Jama'a kuna fahimta da kyau? Shine alaka tsakanin bawa da kuma aikin. Don haka ka tabbatar duk aikin da za ka yi, ka yi niyya a cikin zuciyarka cewa za ka yi ibada ne. Idan baka tuno cewa za ka yi ibada ba ne, to ko ka yi sai ka sake. Jama'a ana fahimta da kyau? Idan ka tashi da safe, sai ka tashi da janaba, sai ka manta bayan ka yi baccin safe, sai aka zo lokacin sallar juma'a yayi, sai ka dawo, sai ka zo ka yi wankan juma'a. Sai ka yi wankan mene? Juma'a. Wankan juma'a sai ka yi ta irin yadda ake yin wankan janaba, amma sai ka yi ta a matsayin wankan juma'a da ka saba. Sai da aka ji ana kada kamacin sala, kada kamacin sala, za a fara sallah, an yi sahu, kuma kai ne liman. Sai ka tuna cewa ai da safe kana da janaba ka fita. Sai ka tuna ai ka koma kuma ka yi wankan juma'a, alhali kuma kana da janaba. Za a ci gaba da sallah da kai? Ai wallahi haka za ka kure dai ka jawo ladan. Me yasa? Saboda wankan juma'a sunna ne, wankan janaba kuma farilla ne. Wannan sunnan ba ta zama madadin farilla. Jama'a kuna fahimta da kyau? Idan mutum bai yi wannan ba, to bai yi wankan janaba ba. Wannan shine alaka tsakanin bawa da aikin. Ga misalin da yafi kowanne fitowa fili. Mace ce tana da janaba, ta je za ta yi wanka sai ta fara haila. Kuna fahimta? Sai ta ce to yanzu wani wanka ma zan ya riga ya wuce. Sai ta fasa, sai ta yi kwana 5 tana hailarta. Ai ba sallah, mai janaba ma ba sallah, don haka ba matsala. Da ta zo ta gama sai ta je ta yi wankanta na haila, sai ta yi sallah azhar, sai ta yi la'asar, sai ta yi magariba, sai ta yi isha. Sai da ta je ta kwanta, wata janaban za ta same ta, sai ta tuna da cewa da fa akwai wata janaba tsohuwa, kuma ba ta yi mata wanka ba, amma ta yi wankan haila yau da rana. Ta yi azahar, ta yi la'asar, ta yi magariba, ta yi isha. Kafin a yi asuba kuma a zo a sake yin wankan janaba. Yanzu gashi akwai janaba a baya, amma da ta zo wanka, wankan haila ta yi. To yanzu sai dai ta tashi, ai sai ta yi wankan janaba ɗin nan da ta bari, sai ta sake sallar azahar, sai ta sake la'asar, sai ta sake magariba, sai ta sake isha. Ba wai don saboda bata yi wanka ba, a'a, sai don saboda bata yi niyyar wankan janaba ba. Amma da a ce za ta zo yin wankan, sai ta kudura a zuciyarta cewa za ta yi wanka don janaban can da hailan nan, sai ta yi duka a zuciyarta, shikenan in ta yi haka wanka ɗaya ya wadatar kuma sallarta ta yi. Amma ita niyya ba a yin madadinta, dole sai ta zo a cikin zuciyarka. Wannan shine alaka tsakanin bawa da aiki. Kuna fahimta ko? Dukkan wani aiki na ibada sai an samu wannan a cikin zuciyar mutum kafin a ce aikin yayi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa inna ma likulli imri'in, kowa abin da ya niyya shi yake samu. Wanda bai yi niyya ba ba zai samu ba. Wanda bai yi niyya ba ba zai samu ba. Jama'a na fahimta? To ya ake yin niyya? Niyya a zuciya ake yin ta. Kudurtawa a zuciya. Yanzu wannan maganar da na fara yi da wannan karatun, Allah ya sani a cikin zuciyata akwai niyya ko babu. Idan saboda Allah ne nake duk wannan maganar, ina neman yardar Allah ne, Allah ya sani.
Idan saboda wani nake yi, Allah ya sani. Don haka tunda alaƙar tsakanin mutum da Allah ne a wajen niyya, to abin da ake nema shine ka tuna Allah, ka tuna aikin, sai ya zama ka tuna saboda Allah zaka yi, shikenan ka gama niyya. Kuna fahimta ko? Ba sai ka faɗa da bakinka ba. Don haka niyya ba ta buƙatar furuci na baka, niyya tana buƙatar ƙuduri ne na zuci. Yanzu wanda zai yi wankan janaba, inda zai zo kafin ya yi wanka, ba wai sai ya ce na yi niyyar wankan janaba farilla, janaban ma na mafarki, mafarkin ma guda biyu na yi. Da wani goro da ya taɓa gaya mun ya ce, na ce cap, na ce wannan ban taɓa jin goro irin wannan ba. Ya ce gabata malam, meye hukuncin mafarki na janaba dobul? Na ce menene dobul? Ya ce wallahi shi saboda tsabar goranta da ya tashi mafarki sai ya yi mafarki cewa gashi nan yana mafarki, sai ya yi a cikin mafarkin, sai ya farka a cikin wancan mafarkin, sai ya dawo sai ya sake a cikin wannan mafarkin kafin ya farka, sai ce mai hukuncin wannan? Na ce wannan ai ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce hukuncinsa kawai sai ka yi aure. Saboda haka idan abubuwa koda sun taru da yawa, janaba biyu a kanka, da janaba uku, da janaba biyar, dukkansu idan suka taru wanka guda ɗaya in dai akwai niyya shikenan ya zama madadinsu. Kuna fahimta da kyau? Idan aka yi niyya guda ɗaya haɗa, kuma niyyar nan a cikin zuciya ba sai ka faɗa ba. Haka kuma idan mutum ya zo yin aiki, akwai aikin da yake iya wakiltar wani a niyya, akwai aikin da baya wakiltar wani a niyya. Duk aiki mai zaman kansa, to shi wani baya iya wakiltarsa a niyya. Sallar azahar, an zo an fara yin sallar la'asar, kayi Allahu akbar, kayi haka, sai ka tuna ai baka yi azahar ba. Niyyar da kai kuma ta me? Ta la'asar. Zaka iya transfer, saboda sallar azahar tana zaman kanta ne, sallar la'asar tana zaman kanta. Wannan la'asar din a lokacin ta rushe, sai ka yi azahar kafin ka zo ka yi la'asar. Kuna fahimta? Ba za ka iya yin transfer ba. Amma idan kana cikin yin niyyar azahar, sai ka tuno cewa ai da ka riga ka yi azahar ɗin, mutanen da kuke tafiya da su, su ba su yi azahar ba, kai kuma da ka yi azahar, sai ka bi su da niyyar azahar. Sai da aka yi tafiya sai ka tuna ai kai fa ka riga ka yi azahar, yanzu la'asar ya kamata ka yi. To ba za ka iya transfer ka koma la'asar ba, amma za ka iya transfer ka koma nafila. Kuna fahimta? Saboda nafila ba sallah ce mai zaman kanta kamar yadda azahar take ba. Don haka kana iya tashi daga farilla sai ka dawo nafila, sai zama baka yi asarar raka'a biyunka ba, sai ka maida ita ta koma nafila. Amma ba za ka iya tashi daga nafila ka koma farilla ba, ba za ka iya tashi daga farilla ka koma wata farillar daban ba. Jama'a na fahimta? Fa'ida ta ƙarshe ita ce, fa'idoji suna da yawa akan wannan hadisi, ba za mu iya gamawa ba. Kawai dai kafin mu rufe shine ayyuka waɗanda suke tsakanin bawa da aiki ɗin sun kasu kashi biyu. Akwai al'amalu, akwai a'malul ibadatil mahdha, akwai a'malul ibadati ghairil mahdha. Akwai ayyukan ibada tsantsa, akwai ayyukan ibada ba tsantsa ba. Ayyukan ibada waɗanda al'ada ce asalinsu, amma sai ibada ta shigo ciki. Ɗazu na gaya muku menene al'adat da al'ibadat ko? Al'ada da kuma me? Ibada. Aikin ibada tsantsa kamar sallah, kamar alola, kamar wankan tsarki. An fahimta? Wayannan dukkan su ayyukan ibada, kamar azumi, aikin haji, wannan ayyukan ibada ne tsantsa. Amma akwai ayyukan ibada waɗanda asalinsu al'ada ne, to amma ibada takan shigowa ciki. To duk ayyukan da asalinsu dama ba ibada ba ne tsantsa, to ko da ibada ta shigo ciki, wannan ba a buƙatar niyya a ciki, ko baka yi niyya ba aikin ya karɓu. Abin da ake nema shine alaƙa tsakanin bawa da Ubangiji. Wannan ka a kowane aiki akwai, shine innamal a'mal, kowane aiki. Amma alaƙa tsakanin bawa da aikin, Sai idan aikin ibada ce tsantsa. Bari ba ku misali. Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni cewa idan ana bin ka bashi ka biya, ko bai yi ba? Don haka yi wa Allah biyayya ka biya bashi ibada ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni cewa idan ana bin ka bashi ka biya, don haka yin biyayya ka biya bashi ibada ne. Amma asali biyan bashi shi kansa ibada ne? A'a, zaman kansa yake yi. Idan na ce ba ibada ba, ina nufi wanda ba musulmi ba shi zai biya bashi ko ba zai biya ba? Zai biya. Inda ba musulunci in ka ci bashi ka ci banza ne? Ko da ba musulunci in ka ci bashi sai ka biya. Amma sai musulunci ya shigo ciki sai ya ce to ka biya. Amma asalinsa da ba ibada ba ne, yana zaman kansa ne, al'ada ce. To wannan ko babu niyya idan aka biya ya biya. Yanzu idan ana gabata malam kana bi na 20,000, a'a ni ne nake bin ka. Kana ji na? Sai ka miƙa mun 20,000, sai ka ce ga kyauta. Sai na ce maka dama ina bin ka 20,000, sai ka ce to riƙe a madadin kuɗinka. Da kai niyyar bani, ka yi niyyar bani a matsayin biyan bashi ne? In ka ce ya zama kuɗinka, ya zama ko bai zama ba? Ya zama, ai baka yi niyya ba. Idan da kana bi na 20,000 ɗin nan, sai na zo na buɗe maka wuta a cikin mutane ce baka biya ni kuɗi na ba, kana noke-noke har wali ya gani cewa kana noke-noke mun ki haɗuwa da kai saboda kuɗi na 20,000. Sai wali sai ce ga kuɗin 20,000 nan, don Allah a mai da wukar. Sai na karɓi 20,000 na soke. Kai kai niyyar biya ne? Baka ma yi niyya ba, amma ya biyu ko bai biyu ba? Don haka ko babu niyya in dai bashi ne ya biyu. Kuna fahimta? Haka kuma wanke najasa. Yanzu idan fitsari ya taba ka, ko da babu ibada zaka bar shi aka ga fita ko zaka wanke kashi ba? To idan akwai najasa a jikinka, shi ma ko babu niyya idan aka wanke yawonku. Idan ka tattara kayanka, wani akwai najasar kaza, wani akwai najasar kaza, sai aka tara sai aka kai ma mai wanki. In ka je ka gaya masa cewa akwai kaya kaza, ka ware su, ka wanke su da ruwa mai tsarki kafin ka sa su a cikin sabulu, za ka gaya masa haka? Ɗaya kama abu kaza ne ya taɓa, sai ka faɗa. Idan ya riga ya wanke yawon ku ko ba a yi niyya ba. Jama'a an fahimta? Haka idan ka kawo rigar ka sai ka shanya a waje, sai ruwan sama ya zo ya daki rigar, sai aka tuna akwai najasa a jiki, amma ruwan sama ya daka, ka yi niyya ne? Baka yi niyya ba, ya riga yawon ku, sai ka yi sallaka da shi. Waɗannan su ne ayyukan da ba sa buƙatar niyya saboda asalinsu al'ada ce tsantsa, ba ibada ba ce tsantsa. Jama'a lokaci yayi, amma karatun da yawa. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.